Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Karuwan Cikin Gida kashi na 24. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a wannan lambar 08037433613. Sai ku biyo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ƙara nokin Jawad ya yi, tashi tai tana cewa, "Dangin mayu, gani nan zuwa," ta faɗa tana buɗewa. Ganin Jawad da sauri ta toshe baki ta ce, "Bismillah, shigo angon Jawa, aljanna ikon Allah, kai masha Allah, Ubangiji ya ƙara tsare ka." Tsugunnawa yana gaishe ta, amsawa ta yi tana washe baki kamar wadda aka yi mata bishara da aljanna. Zama yana tambayar ta mai jiki, da sauƙi, sai dai kaɗan kaɗan take magana yadda ka san ba ɓarin mota ba. Ni cewa ne anya Jawa ba jirgi ne ya gaba da ita ba. Wannan ɓari haka duk fuskarta ta koma ta horo, wallahi ba na son haɗa ido da ita. Da kuwa zan kwanta ɗan nan cewa nai, "Jawa, rufe fuskarki kar na zo ina mafarki." Kana ga haƙoranta ashe har ɗaure su akai saboda suna rawa. Dole na yi zargi wannan ya wuce aikin mota, sai dai jirgi ko mutum wallahi. Kaf danginmu ba mai siffar horo, amma ga yadda ta koma, wai ni da dumbaru. Inna ta faɗa tana zama a kan gadon da ta tashi. Jawad maganar Inna dariya ta bashi, ya danne yana kallon Jawahir da idanta ya kawo ƙwalla. Inna ta ce, "Wallahi sai dai ki yi haƙuri, magana ce sai na yi. Kar ki dinga baƙin ciki don na faɗi magana. Ɗan nan sai na kasa faɗar gaskiya, yanzu kai da kai kyau ban faɗa ba." Jawad ya ce, "Kin faɗa. Yauwa, bara na ɗan yawata ko kwa samu kuzanta." Ta faɗa tana tashi, fita ta yi, riƙe hannun Jawahir ya yana cewa, "Ya jikin naki?" Da ƙyar ta iya cewa, "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi," ya ce yana riƙe da hannunta. Jawahir ta ce, "Amin ya Allah, me ya saka jiya baka zo ba?" Jawahir ya ce, "Aiki ne ya sha min kai, yanzu ma ba daɗewa zan yi ba. Ina da meeting ɗin da zan halarta ƙarfe 8." Da ƙyar ta iya kawar da kanta, wani kishi na danne mata zuciya. Tamkar zuciyarta za ta fashe ta ce, "Me ya saka ranar da kuka zo ka riƙe hannun Najila?" Ta faɗi sunanta ne cikin wani irin acid. Allah ya gani ta tsani yarinyar nan, musamman da Inna take magana a kanta, tsanarta sai ta ƙara shigar mata zuciya. Jawad ya ce, "Please Jawahir, ki bani na ji da damuwar cutar da kuma abubuwan da ke gabana. Wannan wace magana ce? Najila ‘yar uwata ce, ina da damar na yi dukkan abin da na ga dama a kanta, matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Idan kuma mallaki na ce, ina da right na yi duk abin da na ga dama da ita. Don haka kar ma ki bar shaiɗan ya samu gaɓar shiga cikin zuciyarki har ya haifar miki da wani ciwo bayan wanda kike ciki." Cikin murya kuka ta ce, "Cewa kai idan mallakinka ce kana da damar yin duk abin da kai niyya, kenan ka aure ta. Daman na ga take-taken yarinyar nan a dawowar da kuka yi. To Jawahir, misali sai ya zama illa? Jawad, daman ka zo ne ka ɓatar rai. In ban da haka me ya kawo wannan zancen? Wallahi na ji labarin auren ta kai Yasin sai na aika ta lahira." Da sauri Jawad ya kalle ta, lallai lamarin Jawahir ya yi nisa. Tana kwance cikin wani hali da wani ɓantararren haƙorinta, tana haɗa harshe take faɗar haka. Tashi yana zura hannu aljihu ya zaro kuɗi ya ce, "Gashi nan, duk abin da kike so ki da su, dan dai inna ce a nan da account ɗinki zan saka miki." "A'a, ba sai ka saka a account ba, bar su a nan, gwara duk abin da muke so na fita na siyo." Inna ta faɗa tana shigowa. Jawahir ta ce, "Ɗauke kuɗinka, ba na son kuɗinka. Kutumar ubancan gaskiya zan saka dafta idan ya shigo su yi miki gwajin ƙwaƙwalwa. Mijinki ya baki kuɗi kike faɗar haka? Idan maganin da kika yi jiya bai zo ba, ai zuwa ya nemi kuɗi, zai bar neman sa ne ya tare a gindinki? Ke ba wani kyan fasali ba sai ya zo yana mafarki. Kaga ɗan nan ko saƙo ne gwara ka dinga yi mana tunda ni ba mahaukaciya ba ce kamar ta. Na san yanayin neman ka." Jawad ya ce to, yana ƙara zaro 10,000 ya miƙa mata ya ce, "Kuɗin maganin da za a siya." Haba wa washe baki tai tana saka masa albarka. Fita yana cewa, "Amin inna." Inna zama tai ta soma ƙirga kuɗin tana soke sa a ƙafarta, sai murmushi take tana ‘yar waƙa. "Inna," cewar Jawahir. Inna ta ce, "Inna, ya baki amsa ni ba kika yi shiru?" "Kin ga Jawahir, ba na son baƙar maita. Ai kunne ne ke ji, ba sai ki faɗa ba. Idan na shawara ne na baki, idan na cewa Allah ya sauwaƙe ni na ce Allah shi kyauta. Wallahi idan akan kuɗin nan zaki magana ki shiru, domin tunda kika ce ba kya so, so ya bar ki har abada."
Shiru tai domin a kansa za ta yi magana, tunda ta faɗa haka shi kenan ta san halin Inna Sare, tunda ta amshi kuɗin nan to ko ita ta kawo son kuɗi duniya ba za ta bata ba. Ci gaba ta da ƙirga su tana cewa, kin ga 'ya'yan Ramatun akuyoyo shiru ba su shigo yau da wuri ba. Ni dai wallahi zan ba su shawarwari ko a samu kamanninki da suka canza ko za su dawo daidai. Musamman ma haƙorin nan naki da ya tsini yawa na horo. Haba inna, haka a gaban Jawad kika gama kushe ni. Jiya kika gama koɗa yarinyar nan mai kama da aljana, gaskiya abin da kike ba kya kyautawa. Ta ce tana ci gaba da abin da take domin a dai yanzu ba ta da lokacin cacar baki, tana da masu gidan rana a kusa da ita. Me zai saka ta zo tana hangama haƙora tana washe su? A'a, ba da ita ba, gaɗa a lahira wannan kenan. Ƙarfe 8 daidai ta tashi, shi ma maganar da su Rose suke shi ya tasar da ita, suna gyara falon suna hira. Tashi tai tana miƙa a hankali ta soma takawa ta shiga toilet. Fitsari normal ta yi sai dai ɗan zafi kaɗan. Tashi tai tana fitowa, Blessing ce ta shigo tana cewa barka da safiya ma. Zama Najila tai tana cewa barka dai, mun tashi lafiya alhamdulillah, zan gyara ɗakin nan ne. Oke bar shi ba sai kin gyara ba. To ta ce mata ta fita. Najila cire hijabinta tai tana sakin ajiyar zuciya. Buɗe fridge ta yi. Ta ga yogurt, ɗauka tai ta soma sha domin cikinta kukan yunwa yake. Gama sha tai ta ajiye kwalin nasa ta zuba tagumi. To wannan abu da ya same ta shi ko shi ne basir da ake cewa mai tsiro. Tunda haka ta ga wataran yayi wa Anty Rafi'a. Har kuka take ita ma, ajiyar zuciya ta sauke. Ko tantama ba ta yi shi ne ma aikuwa bara ya shigo ta ce mai ya ara mata waya ta sanarwa Anty Hafsa ita ma ta haɗu da ciwon basir mai tsiro. Ba mamaki ma tsiro ɗin yayi aka yanke wajen shi ne yake mata ciwo. Ta daɗe a zaune tana tufka da warwara har Rose ta kawo mata breakfast ɗinta har ɗaki. Kallonta tai tana cewa na gode amma na ƙoshi, kin ga na sha madara yanzun nan. Ajiye min zuwa anjima na saka a microwave na ɗumama. To a huta lafiya. Ta ce tana fita. Najila ta ce amin. Kwanciya tai tana kallon silin tana tunanin rayuwa, ba mamaki yanzu yaya ya tafi ya bar ta ita kaɗai bayan ya san ba abin da take iyawa. To wallahi ba addu'ar da zan mai ta samun baby. Yaya da yake mugu idan ya samu baby shi kenan su ma haka zai dinga yi musu mugunta. Ta daɗe a zaune sannan ta tashi cire kayanta tai tana ɗaukan abaya ta saka. Har yanzu ƙofan ba ta yarda ta buɗe ƙafarta ta saka ba, balle bura, domin har yanzu ƙirjinta bai sace ba saboda abin da ya faru da ita jiya da daddare. Inna cap ta saka sannan ta saka lipstick, fuskarta ta yi fayau tamkar wacce ta daɗe tana jinya. Tashi ta yi a hankali ta soma gyara ɗakinta, tas ta gyara shi, ta saka turare a bona. Baya hayaƙi sai dai a hankali yake fidda ƙamshi. Anty Rafi'a tana sane ta yi mata wannan haɗin saboda larurarta. Ba ta son mai hayaƙi wanda zai cika ɗaki. Dawowa ta ta zauna tana mai da numfashi, kwanciya ta yi bacci ya ɗauke ta. Ka zo ko ka neme ni da yake ba tashin hankali kake ciki ba, wallahi ka yi fresh abinka, gaskiya kana cikin alkhairi dumu-dumu. Jawad banza ya mai yana ci gaba da danna laptop ɗinsa. Hisham ya ce, tab Jawad, ni kake yi wa sham ƙamshi haka? Jawad ya ɗago ya ce, kaga dai aiki nake ba zaman banza ba, ka zo gulma. Rufe baki Hisham ya ce, dole ka yi min haka, yanzu kana gigin amurci. Da fatan dai ƙanwata tana lafiya, domin yadda na ga ka kiɗime wallahi na san kai mata aiki. Kai sai ka ce wani tuzuru wanda bai san dawar garin ba, ka kama ka kusan hallaka 'yar mutane. Abin da za ka yi kaɗan ka bari har a zo gaɓar shiga, amma kai ga kaɗan ganin bati sai ka hau gada da gudu. Allah dai ya saka kai ma ta sa ka ji a jikinka kamar yadda ka ji yadda ita wahala. In ni ce ita wallahi nan naɗewa zan yi. Komai sai dai kamun ta hana ka bacci ta hana ka sakat, amma gashi yau ka samu kafar fitowa. Zuba takumi Jawad ya yi, wato tun da ya bari Hisham ya san me yake faruwa ya riga ya kaɗe har ganyensa. Babban sauƙin ta ma bai san bidirin da Najila ta yi mai ko bacci ya kwanta yana yi sai ta saka kuka. Dukan bayansa Hisham ya yana cewa gaskiya kai ɗan iska ne, ka ga wani killing smile da kake, wato an tuna maka da 'yar shila. Da fatan dai ka gaskata zancen da nake maka na ƙananan yara sun fi daɗin sha'ani akan waɗannan masu buɗaɗɗun idon. Wani littafi Jawad ya ɗauka ya buga mai a kai ya ce, wallahi Hisham ba za ka dame ni ba, zo ka fita. Kana so kana kaiwa kasuwa, wallahi zancen Najila da nake maka duba fa har wani murmushi yake saka ka kana tunawa da first night ɗinku ko?
Banza ya mai Hisham sai da ya gama shaƙiyancinsa sannan ya bar mai gurin, ci gaba ya da aikinsa. Ƙarfe 5 ya tashi domin Allah yana gani zaman nan da yake duk rabin hankalinsa yana kan Najila. Bai san halin da take ciki ba, yarinya ce dole sai ya yi teaching ɗinta. Tana buƙatar taimakonsa, ya san zai iya komawa ya tarar ko magani ba ta sha ba, balle a je ga gasa jikinta tunda ba so take ba. Gama haɗa komai nasa ya ɗauka ta ƙofar baya ya fita domin ya san mamaki za su shiga yi yau ya tashi da wuri. Motarsa ya hau ko direba bai jira ba ya soma tuƙi cikin ƙwarewa har ya isa gida yana tunanin wani hali zai ganta. Fakin yayi ya fito sama-sama ya amsa gaisuwar ma'aikatan gidan. Ya shiga ciki ko motsinta bai ji ba, kai tsaye ɗakinta ya shiga, tana kwance tana bacci. Kayan da ta canza shine hankalinsa ya kwanta, da a ce kayan da ya barta da su ya gani to da ba kanta. Zai iya zargin bata tashi ba tunda still har yanzu tana wajen a kwance, da alama sallah ta yi shine bacci ya ɗauke ta a gurin. Fitowa ya hau sama a gurguje ya cire kayansa ya faɗa toilet ya yi wanka. Ya fito sai yanzu yake tunawa da kayan Inna, ai kuwa bara ya kai mata kayanta kar ta ce ya yi rashin kyautatawa. Shiryawa cikin yadin kufta ash color an mai aiki a jiki wanda ya hau kan yadin ya zauna. Ƙara feshe jikinsa ya da turare, ya saka agogo da hula sannan ya saka gilas ya ɗauki jakar kayan Inna ya fito. Leƙawa domin jin motsinta da yi ɗaure da tawul take tana tsana kanta da alama wanka ta yi. Shiga ya yi sallama wacce ta tsaya iya ƙasan maƙoshinsa sakamakon abin da ya gani, tawul ɗin ko rufe mata cinya bai ba. Ko zai wuni yana abu ɗaya wallahi ba zai gaji ba, yanzu ganinta da ya haka wani irin filin ne ya taso mai. Da ƙyar ya iya saita kansa ya ce, ya jikin naki? Da sauri ta zura hijabi tana turo baki ba tare da ta amsa ba. Kai ya gyaɗa ya ce, ni kika yi wa shiru ko? Ka yi haƙuri. Sai ta fashe da kuka. Ajiye jakar hannunsa ya soma takowa inda take. Ja da baya ta fara har ta dangana da bango. Ɗago haɓar ta ya ce, me ya saka ki kuka? Har yanzu gurin yana miki zafi ne? Basir ne yake damuna. Da sauri Jawad ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga wannan ciwon a jikinki da ƙyar kike iya bayan gida ko? To ba basir ɗin aka cire min ba, amma dai idan aka cire baya ƙara fitowa ko? Da sauri ya kalle ta sai kuma ya waske ya ce, eh baya sake fitowa, a hankali zaki saba ya zame miki jiki, domin ya fuskanci inda ta dosa. Daman ana sabawa da shi? Ta tambaya kanta a ƙasa, ɗan murmushi ya riƙo hannunta ya ce, sosai ma, har ma wataran nemarsa zaki ki rasa da kanki. A'a ya Jawad, wannan azabar da na sha wallahi ba zan iya nemar sa ba, cuta ce fa, wa yake son cuta tab. Tsira mata ido yana jin tamkar ya ci babu, ƙirjinsa sai dukan uku uku yake. Gwara ya bar nan kar ya yi abin kunya. Ya fita za ka yi? Jawad ya ce, saboda me kika tambaye ni? Na ga ka saka manyan kaya, na ga sai za ka fita kake sakawa. Idan za ka aiki suit sai wannan jallabiyar da hular gashin nan. Zama ya ce, Najila, daman saka min ido kike yi? Rufe bakinta tana dariya ta girgiza kai ta ce, lura na yi da haka. To shi kenan, jikinki ya yi sauƙi ko? Kai ta gyaɗa mai, kama hannunta ya yi ƙoƙarin ƙwacewa take amma ya ƙi ba ta damar hakan. Sai ma riƙe ta da ya ƙara yi tamkar mai tausa haka yake shafa mata tafin hannun. Kasa tsayuwa ta ta zauna tana jan dogon numfashi. Ta yi saurin haɗa ƙafarta guri ɗaya saboda wani yanayi da ta shiga lokaci ɗaya. Ƙwalla ce ta taru a idonta ta ce, don Allah ka yi haƙuri ka cika ni, fitsari nake ji marata ta kulle. Wani murmushi ne ya suɓuce mai ya ɗaga mata gira ɗaya ya ce, yi ana. Kai ta shiga girgiza mai, kwantar da kanta tai tana cewa, ka cika ni, ka cika ni, sai kuma ta fashe da kuka. Domin marata ta kulle mata. Cika ta yi, kwanciya ta yi ta kudindini da blanket tana sauke ajiyar zuciya. Ba da dan ciwon ya bar ta ba, marata ciwo take mata. Zura hannayensa ya a aljihu yana tausayinta, ya san ya riga ya ɓallo mata ruwa, ba damar kuma ya taimaka mata. Ɗauke kai ya har ya fita ya dawo ya ce, kar ki sake ki sha lemun tsami, kin ji na faɗa miki. Kai ta gyaɗa masa fita yana fatan Allah ya saka ta ji maganarsa. Domin idan ta sha duk wani aikin da ya yi a banza zai tashi tas, zai wanke mata masifarta ya koro sperm ɗinsa tas. Najila ta daɗe tana juyi tana riƙe da cikinta, baccin dole ne ya ɗauke ta. Dawowa gidan yayi da yake yana kai kayan ya ga jikinta ya fito. Ganin tana bacci ya hau sama. Cire kaya ya saka wando three-quarter ya fito ko riga bai saka ba.
Yana shigowa hawa kan gadon ya shafa gefen fuskar ta yi a hankali ta buɗe idonta. Ta fashe da kuka ta ce, "Yaya, ciki na ciwo yake min." Jawad ya ce, "Ki yi haƙuri, insha Allahu zai daina. Daidai ina ne yake miki ciwo?" Shaf ta manta da ba riga a jikinta, ta ɗaga hijabinta ta nuna mai mararta. Jawad mai da hijabinta ya rufe mata jiki, sannan ya zura hannu ya yaye mata tawul ɗin. Ba ta yi yunƙurin hana shi ba saboda mararta wani ciwo take mata. Ɗora hannunsa a kan flat tummy ɗinta ya soma zagaye cibiyarta sosai, ta ji daɗin abin da yake mata. Sai ta saki jiki tana sauke ajiyar zuciya tare da sakar numfashi tamkar ya zare mata ciwo. Ganin ta fara jin daɗin abin da yake mata, sai ya jawo ta jikinsa ya kwantar da ita. Rufe idonta ta tana jin ta a wata duniya ta daban. Sai da ya tabbatar ya sama mata nutsuwa sannan ya daina. Wata kunya ta ji ta kama ta, gyara tawul ɗinta za ta yi. Ta ji ta taɓa wani abu mai yauƙi, da sauri ta kalle sa. Taɓawar da za ta yi ta ji zafin. Zara hannunta ta ba ta sanya za a yi ta yi wanka ba, kar ya zargi wani abin ya fara yi mata gori. Gyara kwanciyarta ta yi ta ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka bani wayata." Ja mata hanci ya ce, "Najila, ba kya ji, wallahi ina cikin fargaba wannan makarantar da za ki fara zuwa. Ba don wannan abin ya faru ba, da tuni kin fara zuwa. Kar ki dinga kula maza kina zama kuna hira." Turo baki ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan yi haka ba, ba wanda zan kula har na gama na komo gida." Ɗan murmushi ya ce, "Yanzu ma za ki iya komawa gida. To a ran wayarka na kira su na faɗa musu ba ni da lafiya." Jawad zaro ido ya ce, "Ki ce musu ba ki da lafiya for what?" Share hawaye ta tana tashi zaune ta ce, "Su zo dubiya, kuma na ga Anti Rafi'a da ta yi wannan ciwon gida ta dawo ta yi jinya. Shi ne ni aka ajiye ni a nan, kuma sai ka fita tun safe wajen namun zafi haka za ka dinga tafiya. Najila, a dai wannan ciwon naki kika tafi gida, wallahi kin gama kunyata ni. Ban san da wani ido zan kalli su Abba ba. Maimakon na yi jinyar ki sai kuma na tura ki gurin su." Bata ce mai komai ba, ta tashi ta shiga toilet tana ƙunƙuni. "Ai kai likita ne, dole ka ce ka aikata abin kunya don na tafi gida." Sarai ya ji ta sai ya yi banza da ita, wayarsa ya ɗauko yana dannawa sosai, abubuwa ke bashi mamaki. Shi kansa yana mamakin rayuwar da ya tsinci kansa a ciki. Yana jin idan bai rayu da Najila ba zai iya rasa rayuwarsa. Yarinyar da yake share mata majina, yarinyar da take mugun tsoronsa. Yau gashi Ubangiji ya haɗa su inuwa ɗaya. Don ma dai yanzu ya lura kamar ta rage tsoronsa ba kamar da ba. Fitowa tai tana gyara tawul ɗinta da hijabinta, ganin kanta a jike yake. "Kina da asma kina son shiga ruwa, daman baki daina wasan ruwa ba? Wato bana gidan shine kika ci gaba da wasan ruwanki, sai ka ce agwagwa ko kwaɗuwa, ba lokacin da na shigo gidan nan kika yi wanka ba?" Shiru ta mai, da yake kafin ya yi aure yana gida shi ke taka mata birki, haka take jiƙa kayanta musamman aka ce ana ruwa. To sai ta fito cikin ruwan nan fakar idon Hajiya take, shi kuma fat ɗinsa na kallon na Hajiya. Idan yana barandarsa yana karatu yana hango komai. Haka za su yi ta tsere, idan ta samu ta yi wuf ta shige wajen Anni ta tsira, idan kuwa wajen Hajiya ne kawo ta gabansa take yi. Idan ma bandatta zai yi ko ya gunduwa-gunduwa da ita ko a jikinta, ita kuwa Anni cewa take ta san halin muguntar shi. Ba zai ɓalla mata jika ba, haka kurum ana zaune ya rage mata farashi ya je ya auri mai ƙafa ras. Kin ga Farida kika zuba wa Jawad ido yana abin da ya ga dama. Wallahi ki guji ran da Najila za ta tsokano shi, ya yi zuciya ta ɗebe shi ya yi ta mola da ita a harabar gidan nan, ya mai da ita ƙwallon wasan bal ya bar ki da jinya. Zuba mata ido ya ganin ta tafi duniyar tunani har ƙwalla ta taru a idonta. Tamkar wacce aka zare wa laka ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Tare da zabga tagumi ta ce, "Yaya, da gaske na zo kenan ba za ka mai da ni gida ko da na gama karatu ba?" Tausayinta ne ya kama shi ya ajiye wayarsa ya ce, "Eh, ba kya son zama da ni ne?" Girgiza kai ta ce, "A'a, ba wai ina gudun ku ba ne, na fi son zama a gurin Hajiyata. Idan kika yi aure fa, nan ma a gurin Hajiya za ki zauna?" Juyowa ta ta kalle sa ta kuma ta mai da kanta ƙasa, gabanta ya faɗi. Idan ta yi aure fa, dole wani gidan za a kai ta. Da sauri ta ce, "A'a, ba zan yi ba, na fi son zama a cikin gidanmu wajen Hajiyata. Duk ran da na yi ritaya na koma can ma ba za ki zauna ba?" Ya faɗa yana kallon as ɗinta da yake ta juyo mai bayanta. Najila ta ce, "Eh, okay, ya yi kyau, amma za ki iya zama gurin Aliyu ko?" Da sauri ta kalle sa, yanayin fuskarsa ya nuna rashin jin daɗin maganarta.
Sai ta ga bata kyauta ba. Iya tattali da kulawa yana nuna mata, amma ta ƙi sakin jiki da shi. Ba ta son zama a kusa da shi saboda faɗansa da kuma rashin sakin fuskarsa. Baya yi wa mutane wasa, duk da ta ga jiya da yau ya ɗan sakar mata ba kamar kwanaki ba da yake ɗaura fuska, lokaci kaɗan yake fara'a. Ta ce, "A'a, ba zan zauna ba." "Ƙarya kike," ya faɗa idonsa ya kaɗa ya yi ja. Wata iriyar wutar kishi take ruruwa a zuciyarsa. Bai taɓa tunanin yana da kishi kamar haka ba sai akan Najila. Tun kafin ya kawo ta nan yake kishinta, tun kafin ta zama mallakinsa. Ranar Juma'a da ya je Yola aka ɗaura musu aure ba tare da ya shirya hakan ba. To masu sauraro, zan dakata a nan cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida wanda Ummu Yasmin ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta, domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a wannan lamba 08037433613. Sai mun haɗa wani jikon.